Aikin kwamfuta suka so su yi da shi. Aikin kwamfuta.
Lahiya na Garba jikan Ahmadu, lahiya na Garba jikan Magayaki, sanin hanya ya yi sakkako, hillaci babban mursa komi ya lalace. A lahiya amanar Lawali Mallaha, a lahiya amanar Lawali Mallaha, mai arewa Balan Bayes, sarkin arewan Gusau.
Sarkin arewa, barka da zuwa, lahiya ɗan Alhaji.
Sarkin arewa Balan Bayes.
An umarce ni in ba da aure kuma na ba da aure ga Abdullahi. Abdullahi Abubakar Imam ya wanke.
Bisa wakilci na aurar da Zanira, na aurar da Zanira ga Abdullahi bisa sunna ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa albarka.
Bisa kuma jama'a ku shaida, mun ba da sadaki na Abdullahi ya ba da sadaki na ₦100,000 kamar yadda ku kuka yanka, kuma mun ba da su kuɗi ƙasa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mun karɓi ₦100,000 a matsayin sadaki na Zanira domin aurar da ita da muka yi ga Abdullahi Imam. Allah ya sa albarka.
Muna kuma neman izinin ɗaurin aure.
Wannan siga
Insha Allah kuma na ba da
a daidai wannan lokaci, kamar yadda kuka ji, a ita wannan huɗuba ta ɗaura aure, yanzu za a sake neman wani a wata sigar ta.
Sunana Yusuf Tudu, sarkin ɗan kaiwa, Nasarawan ɗan kaiwa, Bakura Local Government, Bakura Emirate Council. Mustapha wakil Toni, in nemi mata gare ka, Maryam.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Ba mu cika ba, uku muka yi mu. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Mustapha wakil Toni, da ɗan mata gare ka, Maryam, bisa ga sunna Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. Mustapha wakil Toni, da za a mata gare ka mai suna Maryam, bisa ga sunna Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Haruna Balatu. Na aurar da Maryam Malam Bello Asabu ga Mustafa. Allah ya sa albarka.
Amin, amin, amin. Na karɓa. Na karɓa Mustapha. 50,000. 100,000. Na kadan an biya.
Ta jama'a, kamar yadda aka ji dai.
Bismillahir rahmanir rahim. Mun karɓi a sadakin Maryam ₦100,000 laƙadan. Allah ya sanya albarka a ciki. Na kuma ba da
Muna neman izini ɗaura aure.
Masha Allah.
Insha Allah na ba da izini a ɗaura ma Maryam aure da Mustafa. Allah sa albarka.
To jama'a dai, kamar da kuke ji, wannan siga ta ɗaura aure ta riga ta kammala. Ɗaya ne ga shi a shugaban ƙungiyar nan ta kula da makarantun Islamiyya da na allo na jihar Zamfara, Malam Bello Asako, kuma wannan babban masallaci na a Hamsu Salawatu, ko in ce wannan makaranta tashi, a ciki ne ake wannan hudubar ɗaurin aure. Kuma a halin yanzu za a yi addu'a ɗaurin aure bisa.
Yadda shari'ar Musulunci ya tanada. Akwai mai girma tsohon kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara wanda muna tare da shi, Alhaji Ibrahim Dan Malikin Gidan Goga, ya riga ya shigo domin ko shakka babu su adda wannan ɗaya. Yanzu za mu mai da ku ga inda za a ci gaba da ita addu'a ɗaurin aure da yake an riga an soma a halin yanzu.
وبارك على محمد وعلى آل محمد وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم مجيد. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، ‘Yan uwa musulmi, musan abin da mun ka zo yi shine matsayin shaida ta waɗannan auren laki guda biyu waɗanda an gaba sauraron huɗu ba a ɗaure aure kuma sauraron huɗu ba juma'a ne. Don Allah a yi shiru. Mun zo shaida ne fi sabilillah, shaidar raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ban manta ba, Alhaji Haruna Bala ko Alhaji Haruna Bala Zurmi shine waliyin waɗannan ‘ya'ya guda biyu da an ka aura. Akwai Zinira, akwai Maryam. Wanda suka zo amsa ko kuma wakilan da an ka turo su an shi wannan aure, daga ciki akwai CD Abdulkadir. Kai ka nemi auren Zinira? Kai kan neman masa? Wa ka neman ma? Abdullahi Abubakar Imam. Yan uwa musulmi, Alhaji Haruna Bala Zurmi ya aurar da Zinira abin.
Abubakar Maradawa Maru. Ubangiji Allah, wannan aure ka sa masa albarka, farkonsa, tsakiyarsa, ƙarshensa. Kuma Allah ka jira mu zo mu shaɗe ɗabbaka wannan sunna ta manzon rahama. Ya Allah, ka ba mu lada. Ya Allah, da malami ya roƙa Allah, muna cikin wani ƙasar da Allah mu ya tawassuli da akan cikin azumin nan. Ya Allah, da mu ya tawassuli duk aikin da muka yi na ƙwarai don ka, Allah ka ji ya karɓe shi. Allah ka ji wani masifa. Ya arhamar rahimin, ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. اللهم إنا أسألك الجنة ما قرب إلى من قول عمل، وأعوذ من النار وما قرب إلى من قول عمل. ربنا لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم يا رب العالمين.
Addu'a ta sai kuma ta
Jama'a, da yake ana da yunwa ta bukatu, da yunwa bukatu da abinci da abin lalura da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Ya Allah, duk mun gaggama, mun gaggama albarkacin azuminmu da sallolinmu da ibadunmu da ƙur'aninmu. Ya Allah, ka tausaya muna, ka kawo muna ɗauki. Allah, ka kawo muna ɗauki abin da ya dame mu. Allah, ka walwale wannan aure. Allah, ka zaunar da waɗannan yare lafiya. Shi ma mahaifinsu, Allah ka ƙara hore mai abin wa lalura. Kowa san ɗawainiyar aure. Ubangiji Allah, ka hore abin lalura. Allah, ka kawo abinci da abin sha da sutura. اللهم أطعمنا من جوع وآمنا من خوف. اللهم أطعمنا من جوع وآمنا من خوف. اللهم أطعمنا من جوع وآمنا من خوف. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصرهم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله إلينا، وإن كان في الأرض فأخرجه إلينا، وإن كان بين السماء والأرض قربه إلينا، وإن كان قريبا اللهم اجعله في أيدينا بحق فاتحة الكتاب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنما أمرك إذا أردت شيئا أن تقول له كن فيكون يا رب العالمين.
Amin ya rabbal alamin. Cikamakon addu'a kenan ta Malam Bello Asako Mazubar wadda
Za mu tattauna da Honorable kana ɗaya daga cikin uwayen amarya, kuma a wannan rana an gudanar da addu'ar ɗaurin aure na wannan 'ya'ya naku. A gurguje, wani nasiha gare ka cikin minti?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ba abin da za mu wa Allah sai godiya. Allah ya kamu wannan lokaci ga muna aurowa, muna auro ma yaranmu, kuma muna kuma aurar da ƴaƴanmu mata ga wasu. To wannan abin alfahari ne kuma abin godiya ga Allah, don sai wanda Allah ya kai rayuwar shi ke ganin waɗannan abubuwa. To Allah ya gwada mana ga mu yau, Allah maɗauki sarki ya sa ina wakilta wajen ɓangaren amarya ko ina wakilta wajen ɓangaren Mustapha. To ina kira ga amarya ta ji tsoron Allah, domin mu mun san gidansu gidan tarbiyya ne, an ba tarbiyya ta addini, ba mu shakka ga abin da mahaifinta ba tarbiyya kan shi. So fatan mu tarbiyyar nan da aka ba ta yi aiki da tarbiyyar nan. Sannan shi kuma Mustapha da Abdullahi, ina kira gare su ji tsoron Allah. A wannan amana ce aka ba su, sun ɗauko 'ya'yan mutane daga gidan uwayensu, uwayensu na son su, yaran na son uwayensu, sun ɗauke su sun mai da su cikin danginsu, sun zauna tare da su. To su ji tsoron Allah, su yi ma yaran na adalci, su mutunta su, su karrama su, domin su ma ɗaya ne. Sannan su ji tsoron Allah kuma su tuna yanzu aka yi auren, amma za su haihi nasu 'ya'yan kuma za su a riƙa masu da mutunci. Saboda haka wannan ita an nasiha ta ga angaye da amare. Allah zama shi su lafiya, ka sanya alheri a cikin wannan aure. Ina godiya.
Masha Allah.
Bare
A je wani dan malikin mu dawo.
Dan Maliki ya ce mu rabu da shi bai da yana
Kai bai da yaya.
Ranka daɗe, bari mu tattauna da kai da yake kai ne ka an shi wannan aure. Ya amarya za mu cewa amarmari guda biyu wanda ya ansa a madadin shi Malam Bello Asako a daidai wannan lokaci da aka gabatar da wannan hurba. To wannan yaya na yanzu wace hurba ta ƙarshe ta rage wadda za ku yi zuwa gare su?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Babban sako gare su Ji tsoron Allah, tarbiyyar nan da an kai musu su bita. Allah subhanahu ta'ala ya sanya albarka da alkhairi a ciki. Kuma al'amari na aure sai da haƙuri. Su kansu mazajen su yi haƙuri don Allah, su yi haƙuri. Sannan duk inda suka yi ba daidai ba, sai a yi ƙoƙari a gyara domin a ci gaba da zama. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya sanya albarka da alkhairi a ciki, insha Allah.
Muna tare da Dr. Abdullahi Ahmad Umar Ibn Umar Kanoma. A Dokta, gashi an aurar da wannan 'ya'ya ko kuma kanne naku. Wanda irin fata ko nasiha za ka yi ma'aurata?
To, kafin nan, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Muna gode wa Allah da ya nuna muna wannan rana. Gashi mun haɗu da sauran al'umma domin shaida aurar da waɗannan 'yan uwa namu. Muna godiya da dukkan mahalarta da kuma roƙon Allah karɓa addu'o'i. Babban abin da zan ce ga su amare, su waiwaya su kalli inda suka fito. Gida ne na ilimi, gida ne na tarbiyya, ta zama guzuri a gare su ga abin da ya shafi zamantakewa su, su yi da'a, su yi biyayya, su zama jakadu na gidan nan da sauran al'ummomi. Su kuma mazajensu waɗanda aka ba su bisa amana, su ji tsoron Allah subhanahu ta'ala, su riƙe su akan amana da gaskiya. Wannan shine dai a taƙaice abin da nake fata. Allah ba da zaman lafiya. Iyayen da suka tarbiyyantar da su har su kawo wannan, Allah sa wannan alaka ta zama farin ciki da abin alfahari a gare su. Wassalamu
alaikum. Salam.
Kuma muna tare da shi uban waɗannan amare, 'ya'ya mata guda biyu hafizan Alkur'ani mai tsarki, waɗanda yau Allah cikin ikon shi aka aurar, shugaban ƙungiyar malaman makarantun Islamiyu da na allo na jihar Zamfara, Malam Bello Asako, wanda Allah ya nuna ma yau ya aurar da 'ya'yan shi mata guda biyu waɗanda aka bayar da su bisa koyarwa da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alaga ta malam, a nan za mu ce wace godiya za ka yi ga ɗaukacin 'yan uwa da abokan arziki, musamman a jihar Zamfara da ma wajen jihar Zamfara, da suka zo wannan hidima da aka gayyace su daban-daban?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa ahli baiti wa sallim. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A na farko shine godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda ya gwada mani wannan lokaci. Allah madaukakin sarki shi ya bani wa'annan ɗiya, kuma ya bani dama na tarbiyyantar da su gurgudun hali kamar da addinin Musulunci ya tanada. To kuma yau Allah maɗaukin sarki ya ƙaddare ni da sauke wannan nauyi da ya azaman ya koma ga mazansu. To shi ya cancanta in magodiya bisa ga wannan dama da ya bani. Sannan kuma sauran al'umma da suka zo nan cikin jihar Zamfara da waje da sauran dukkan 'yan uwa, Ban san yadda zan iya bayyana farin ciki na ba akan wannan ni'ima da ya mani, domin ba ƙaramin ni'ima ba ce Allah maɗaukin sarki ya hore maka jama'a, ya sa kuma duk lokacin da ka shirya hidima ka gayyace su za su zo. To wannan shi ma ba ƙaramin arziki ba ne. Ina godiya gare su, Allah ya saka mu kowa da alkhairi.
Kasancewar akwai masu riƙe da sarautu na sarakunan mu na musulunci, wasu wakilai ne, wasu kuma sun taho a nan, su ma wace godiya za ka yi gare su?
To su ma ina ƙara miƙa godiya ta gare su, musamman mai martaba Sarkin Katsinan Gusau da kuma mai martaba Emir na Bakura, duk da dai su ɗansu ne ma ya auri guda, da kuma mai girma uban ƙasar Bela da sauran dai a masu sarauta wakilansu waɗanda suka halarci wannan wurin. Ina musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah maɗaukin sarki ya ƙara girma.
Masha Allah. Kan so dai su wannan yara da aka aurar malamai ne, amma dai wace irin ƙarin nasiha za ka yi ga ma'aurata?
To nasihohi an daɗe ana yin su, an ta yi, an ta yi. Muhimmin abu shine ni yanzu nauyi ya sauka gare ni, ya koma ga mazansu. Don haka na riga na ba da su, mazansu sun hini gare su, kuma mazansu sun hi uwayensu mata gare su, domin biyayyar mazansu da yi musu da'a gare su da yin duk abin da Allah ya ce su sauke nasu, shi zai sa su samu aljanna. Da za a ce su bi ni ba su bi mazansu ba, to ga yanzu ba za su samu rahama ba gaskiya. Don haka muhimmin abu, ita mace komai matsayinta ko ɗiyawa ce, sai ta nuna ita ƙasa take ga mijinta, kuma ta yi masa biyayya, ta yi duk abin da ya kaso, matuƙa abin nan bai saba ma Allah ba. Wannan.
Akan makallawa ƙarshe, a wannan nahiya ta mu ko mu ce a ƙasa Hausa, alƙalumma na bayanin cewa akan samun yawaitar mace-macen aure in aka kwatanta da shekarun da ya gabata. A matsayinka na sanannen malamin addinin musulunci, malamin sunna wanda yake da awa da karkato hankalin matasa na raya irin wannan sunna, shin za a ce a mahangar musulunci akwai wasu tsare-tsare da kuka bullo da su a zamanance wanda ke wayar da kan ma'aurata, wanda ke kaiwa ga karewar mace-macen aure?
To muna nan muna iya kai mu, amma wannan al'amari lokaci ne. Sannan kuma babban matsalar mu yanzu shine manya kuɗi, yara ƙanana kuɗi, mata kuɗi, maza kuɗi. Shi auren ya zan kama kasuwanci, ko ba haka ba? Mahi yawanci za ka ga su yaran mata za ka kuɗi ne gaba gare su, wasu kuma daga cikin waye su ma kuɗi, su kuma mazan su ma suna so su yi auren jari su kuma. To kaga abubuwa dai ga sunan. Don haka dole uwaye sai mun kau da kanmu ga irin waɗannan abubuwa. In dai Allah maɗaukin sarki ya kawo wanda ka yarda da shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza ja'akum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Duk wanda ya zo kun ka yarda da addinin sa da ɗabi'arsa, ku bashi aure. Arziki na Allah ne, matuƙar dai mutum yana da hanyar da yake iya ciyar da ɗiyarka halat, ya samu sutura cikin ruhin asiri, gwargwadon hali akwai wurin zama, to ka bashi aure kawai. Sai in ko daga addinin kuma ya zan ɗabi'a ba ta da kyau, to wannan kila a ce mai zagi ne ko mai bugu ne ko mai kaza ne, ɗabi'u dai ba kyau, to kaga wannan kuma sai a canza. Amma dai matsalar mu yanzu to auren kasuwanci akai, kuɗi ne kowa ya sa gaba. Don haka zaka ga yaran ga sunan dai, uwayen kuma ga sunan. Allah ka shirya mu baki ɗaya.
Amin. To malam, muna godiya.
To na gode, ni ma na gode ƙwarai.